Aya ta 41, na'am.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
والذاكرين الله كثيرا, ku zama masu ambaton Allah da yawa, maza kenan, والذاكرات, da kuma masu ambaton Allah mata da yawa. A'adda Allahu lahum, Allah musu tanadin, maghfiratan, ghafara, wa ajran, da lada, azima, wanda yake mai girma. Kaga a nan ma an yabo ga masu ambaton Allah, na'am.
وقال جل جلاله.
Wannan cikin Ahzab aya ta 35, na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce wa fiyayyen halitta, wannan khitabun lin nabi wa khitabun li ummatihi: wadhkur rabbaka, ka ambaci mahaliccinka, fi nafsika, a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kanka, wa khifatan, kana mai tsoron azabarsa, wa dunal jahari min alqawli, ba tare da ka bayyana magana inda ba a bayyanawa na zikiri ba, bil ghuduwi, kayi da safiya, wal asal, ka kuma yi da maraice, yammaci, wala takun minal ghafilina, kar ka samu kanka cikin gafalallun mutane. Wannan shi yasa nace duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai yi sharan gidan giya. Duk wanda bai ambaton Allah to ya shiga cikin gafalallun. To za ga ya koyi cin nama, ya koyi kazafi, ya koyi zama ya yi taɗi kan abin da bai da amfani. Yanzu wani akan zaɓe kaɗai na Obama da Bush zai iya daina wa ɗan uwansa musulmi magana, kuma kan matsalar da ba ta ma da alaka da kallo na addini suka yi wa abin, kawai a son rai ne. Akan ƙwallon kafa final tsakanin Manchester da Arsenal zai ko kuma da Chelsea akai ko akan wannan zai no muna sani. Ai idan na shiga intanet ko jarida, duk abin da ake na wasan muna sani, duk kuɗin da aka ba dan ƙwallo muna sani don mu yi wa'azi akai. In ba ka ba, ai shine fiqhul waqi, sai ka tafi da zamani. Yanzu duk kuɗin da ake ba wa Ronaldo na ƙwallo mun sani, zan gaya maka, da signing fee da aka biya shi ko recently na Manchester, duk za mu iya gaya maka, saboda ko a jarida sai na karanta. Saboda dalili shine ai duk wannan ba za ka yi magana akan barnar ba sai ka sani. Ai wallazina kafaru ne yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Akan match din ƙwallon kafa tsakanin Manchester da Chelsea sai dai ne wa musulmi magana. Me dalili? Shine gafalallun kenan. Duk wanda bai ambaton Allah to shi sai ya kuma koma harkar shida. Duk waɗannan ababen muna sanin su ne don mu yi wa'azi a kai. Kai yanzu an ce ka ba da tarihin Ronaldo baka sani ba, ina ya fara ƙwallon baka sani ba. Amma me dalili? Za mu yi wa'azi wa 'yan ƙwallo, da haka dole mu san suwaye 'yan ƙwallon, kuma me ake ba su, me yasa ake jan hankalin mutane, sannan me tarihin sa ya zama abun sha'awa in kake sha'awar tasa. Ba kansa muke magana ba, amma da sai baka bayanin tarihin nasa, kaga akwai abun sha'awa ko babu nan. Ba za ka yi sha'awar Mus'ab bin Umair ba? In wai exercise ne baka sha'awa, ina kake da su Salama bin al-Akwa wanda yake tsere da dawakai a garin Madina, aka rasa dokin da zai tsere masa da kafashi? Wa yake magana sauran dalar? Mun san waɗannan. Wani sai ce maka a sai su musulmi yake so, yanzu yana son su Hassan na Egypt ko yana son Zaki na Egypt. Eh, musulmai ne, amma me yasa baka so malaman sunna Egypt ba, su Muhammad Hassan, su Abu Ishaq al-Huwaini, su Wahid Abdulsalam Bali? Shikenan sai ka so wani musulmin Egypt akan ƙwallo. So duk ka'ida ne fa, in dai ba mu yi harkar Allah ba, dole sai mun yi na shaida. Babu dama ka zauna neutral, dole sai ka yi waɗannan. Duk rashin yi waɗannan yasa mutane suka koyi musu, suka koyi waɗannan ababe da maganganu a kansu. Wani fa idan ya ga Ronaldo ko a TV ne ji kamar an gafarta masa, haka yake ji. Ya in ana ambaton Ronaldo yana samun nutsuwa, shi bi zikirar Ronaldo ne ta duma innal qulub, a ne yake samun kwanciyan hankali. Imaninsa na harkar ƙwallo yana cajuwa, za ga hankalinsa ya kaɗe, ya shiga halin kakani kai saboda an kira sunan dan ƙwallo. Duk an bar waɗannan ambaton Allah ne, don haka dole ambaci shaidan. Kuma shaidan ya fi mutum dabara, in ya fito ta nan bai nasara ba, zai koma maka ta wata hanya. Sai ka ce ai kai dan ƙwallon kake so, amma musulmin kake so dan ƙwallo. To me yasa baka so dan ƙasar malamin addini musulmin ba? Na'am.
وقال رسول
Wannan yana cikin A'raf aya ta 205, na'am.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce:
مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
Masalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda yake riko da ambaton Allah, karatun Qur'ani ma ambaton Allah ne, da irin waɗannan addu'o'i da muke karantawa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya ambaton Allah kwata kwata, shi baya zikirin. Haka zai tashi da safe bai san addu'o'in safiya ba, bai san na yammaci ba, bai san na bacci ba, bai san na shiga gida ba, bai san na fita ba, babu wanda ya sani, bai san na shiga kasuwa ba. Misalin wanda yake ambaton Allah da wannan da baya yi, mithlul hayyi wal mayyit ne, bambancin su kamar raye da macacce ne. Shine bambancin da ke tsakanin su, kamar bambancin tsakanin mutane biyu ne, wannan rayayye ne, wannan kuma ya mutu, shine gap da ke tsakanin su. Wannan hadisi riwaya ne na Bukhari da Fathul Bari, juzi na 11, hadisi na 208. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce:
ألا أنبئكم بخير أعمالكم؟
Shin ba zan ba ku labarin mafi alkhairin ayyukanku ba?
وأزكاها عند مليككم.
Kuma ayyukan da suka fi tsarki a wurin wanda ya mallake ku Allah.
وأرفعها في درجاتكم.
Kuma ayyukan da ya fi ɗaukaka darajar ku a wurin Allah.
وخير لكم من إنفاق الذهب والورق.
Kuma ayyukan da alkhairinsu ya fi ciyar da azahab, zinare, walwarak, da azurfa. Wannan aiki ɗin alkhairin ji Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya fi spending ciyar da zinare da azurfa, ba ma euro ba, balle dala, balle kuma naira, wanda yau a duniya kana neman abin da ya fi komai faɗuwa yake gangarawa ƙasa, ina jin ka samu irin naira to ka kai iyaka. Na'am.
وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم.
Kuma wannan aikin alkhairinsa ya fi ku gamu da abokanan gabanku ku yi ta dukan wuyansu. Wa yadribu a anaqakum, su ma su yi ta dukan wuyanku. Bi ma'ana aikin hatta ya fi jihadi da gwagwarmaya gaba ɗaya. Me aikin?
قالوا بلى.
Sahabbai suka ce muna so mu san wannan gara basa, wani aiki ne fi ciyar da dukiya, ya fi hatta jihadi, ya fi hatta ciyar da ainihin duk ainihin abin da mutum yake da shi a rayuwarsa.
قال ذكر الله تعالى.
Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce shine ambaton Allah. Tirmizi Allah ya gafarta masa ya ka hadisin, Ibnu Majah Allah ya gafarta masa ya ka hadisin, babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir Mola cikin Sahihul Jami ya ce hadisi ne ingantacce a hadisi na 2629. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Don haka wannan kaji falalan ambaton Allah kenan a sunna, ya fi duk waɗannan ayyuka hatta gwagwarmaya. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce:
يقول الله تعالى.
Allah ya ce, wannan shi ake cewa alhadithul qudusi ko alhadithul ilahi ko alhadithul rabbani.
أنا عند ظن عبدي بي.
Allah ya ce ni ina nan bisa ga zaton da bawa na yake mini.
وأنا معه إذا ذكرني.
Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da bawana in ya ambace ni. Bi ma'ana ma'iyya khassa, iya tare da kai Allah zai taimake ka, shine zai riƙa ƙarfafa ka. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Na'am.
فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي.
Idan bawa na ya ambace ni a ɓoye, ni ma zan ambace shi a ɓoye. Bi ma'ana zan taimake shi a ɓoye, ba ma sai wani ya san na taimake shi ba.
وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم.
Idan bawa na ya ambace ni cikin wata jama'a, taron jama'a, ni zan ambace shi cikin wata taron jama'a da ya fi wanda ya ambace ni alkhairi. Kai ka ambaci Allah ne a duniya a cikin mutane, the good, the bad and the ugly. Shi kuma Allah sai ambace ka cikin taron mala'iku. Babu kokonto mala'iku sun fi mu daraja. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma ibadun ne mukramuna, kuma la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'maluna. Annabi da kansa ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inallahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Shi da kansa ya ce ni ba mala'ika ba ne, ban ce ni mala'ika ba ne. Bi ma'ana akwai wata kyauta da Allah ya wa mala'iku da bai ba wa mutane ba, na juriya da ƙarfi da togewa kan ibada da kaucewa sabon Allah. Na'am.
وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا.
Idan bawa na ya kusance ni shibiri, damka ɗaya, ni kuma zan kusance shi zira'i, shine tsawon tsintsiyar hannu. Bi ma'ana kusanta a nan Allah zai kawo maka taimako da ɗauki.
وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا.
Idan bawa na ya kusance ni zira'i guda, ni kuma zan kusance shi tsawon faɗin hannu gaba ɗaya, ba'i gaba ɗaya, ka wangala hannu haka zan kusance shi, in ji Allah. Shi ya zo zira'i, ni kuma zan zo masa a me? A ba'i guda. Bi ma'ana abin da nake nufi, in ka kama hanyar Allah, Allah zai taimake ka akan hanyarsa. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwanhu wa atahum taqwahum. Bi ma'ana duk abin da kake so kai na alkhairi, in ka kama hanya kai kashi 10 cikin aikin, Allah zai maka 20. In kai 20 zai maka 40. In kai 40 zai maka 80. Na'am.
وإن أتاني يمشي أتيته هرولا.
Idan bawa na ya zo min iya tafiya, ni kuma zan je masa da sassarfa. Bi ma'ana zan kusance shi fiye da duk yadda shi yake kusanta ta. Wannan Bukhari ya ka juz'i na 8, mujalladi na 4, hadisi na 171. Muslim ya ka juz'i na 4, hadisi na 2061. Lafazin na Malam Bukhari ne, Allah ya gafarta masa. Na'am.
وعن عبد الله بن بصر رضي الله عنه.
Wannan asar daga Abdullahi bin Basr, Allah ya kara masa yadda.
أن رجلا قال:
Lalle wani mutum ya ce:
يا رسول الله،
Ya manzon Allah,
إن شرائع الإسلام قد كثرت علي.
Ya manzon Allah, lalle shari'o'in musulunci, ibadun musulunci, addu'o'in musulunci, yin azumi, sallah, zakka, azumi, kaza kaza, sun mun yawa. Kadi kasrat alayya, sun yi yawa. Ina so na yi komai amma ba zan iya ba, dole sai na yi wannan bar wani.
فأخبرني بشيء أتشبث به.
Manzon Allah, ka bani labarin wani abun da idan na yi shi zai zama kamar na yi waɗancan sauran duk ayyuka da suka gagare ni ne. Bi ma'ana wani aikin da ya summarizing waɗancan ayyuka ɗin.
قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله.
Sai ya ce: To gara basan da zan gaya maka shine la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Kada harshen ka ya gushe yana ɗanyaye saboda ambaton Allah. Dare da rana, safiya da yammaci, ka zama cikin ambaton Allah. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Riko da wannan abun ya sa Imamu Ahmad, Allah ya gafarta masa, ko abinci yake ci baya gama cin abinci face a cikin abincin da yake ci na ambaton Allah. Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ya gafarta masa, wanda yake asalin ra'isu hay'ati kibarul ulama da ya rasu shekarun baya, bai kasa da shekara 10. Idan ya waye gari bayan rasuwarsa, Sheikh Abdullahi ibn Ibrahim Duwai hafizahullah yayi wata muhadara akan rayuwarsa, yake cewa kana Sheikh Ibn Baz rahimahullah yusabbihu Allah ta'ala baina kulli luqmatayn. Ko abinci yake ci, idan ya loma ɗaya, gabanin ya ƙara wata loma sai ya ambaci Allah tsakani. Ko abinci yake ci, idan ya sa sai ambaci Allah. In ya zauna ya saka microphone a gaban sai yana wa'azi, ko tambaya za a karanta, gabanin a karanta za ka je na astaghfirullah, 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 subhanallah, alhamdulillah. Ana karanta tambayar, in ya amsa ya ce wallahu alam, before a karanta wata zaka je kuma subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kana jin hatta ambaton Allah da yake kasa kasa. Ba zai iya haƙura ma wai yana jin amsa karanta tambaya ba face yana ambaton Allah. A jin ma da yake sai yana ambaton Allah. To masu irin wannan ibada, yaushe ya samu dama har ya zauna yana taɗin yan ƙwallo, ko ya zauna yana kazafi, ko yana sharri, ko ya zauna yana magana akan kawai siyasar duniya da ba ta da alaka da addini, ko ya zauna ya daina wa ɗan uwansa musulmi akan sabanin duniya na siyasa, ba ma siyasar da yake don addini ba, kawai wacce yake don duniya. In don addini ne akwai sauƙi, amma in dai duniya ne kadai, limata'id duniya, to ya zama halaka. Akwai ababen da dukkaninsu ba su da kyau ne. Shan giya ne, a'a taɗi ne akan kawai yan ƙwallo, kaza kaza, wannan bai da amfani. Akwai abun da kyansa ko muninsa ya ta'allaka da ya ka mu'amalance shi, kaman karatun zamani, kaman kasuwanci zai iya zama halal, zai iya zama haramun, kaman aikin ofis zai iya zama halal, zai iya zama haramun, kaman siyasa zai iya zama halal, zai iya zama haramun. Me ke halattarwa ko haramtarwa? Niyyarka da kudurinka da imaninka da kuma togewanka akan abin da yake da daɗe, shi yake zama abin da kai zama jihadi. Kashe zuciyarka da kuma bin kawai duk abin da ake so ba tare da ka ce Allah ya ce, annabi ya ce ba, shi yake sa ya zama haramun. Mafhum? Tayyib.
Wannan hadisi ya zo a Tirmidhi juz'i na 5 hadisi na 458, Ibnu Majah juz'i na 2 hadisi na 1246. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Sahih Tirmidhi juz'i na 2 hadisi na 139, kuma ya inganta cikin Sahih na Ibnu Majah juz'i na 2 hadisi na 317, ya zo a cikin Sahihul Jami hadisi na 7700. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Fiyayyen halitta yana faɗa a wani hadisi na Tirmidhi a juz'i na 5 hadisi na 175, wanda yake cikin Sahih Tirmidhi juz'i na 3 hadisi na 9, kuma ya zo cikin Sahihul Jami'is Sagir juz'i na 5 hadisi na 340, ya ce:
من قرأ حرفا من كتاب الله
Duk wanda ya karanta harafi ƙwaya ɗaya a littafin Allah,
فله به حسنة.
Dalilin karanta wannan harafi zai samu lada a wurin Allah.
والحسنة بعشر أمثالها.
Duk wani abu mai kyau ɗaya da Allah ya bayar yakan ninka sau 10.
لا أقول ألف لام ميم.
Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ce in ka ce alif lam mim ba fa harafi ba ne, ban faɗa haka ba, walakin sai dai In ka ce alifun harafi ne.
ألف حرف. ولام حرف.
Lamun ma harafi ne.
وميم حرف.
Mimun ma harafi ne. Wato duk alphabet ɗaya da ka karanta a littafin Allah kana da lada 10 za a rubuta maka da za ka gani gobe kiyama. Ba a ce word ba, a alphabet. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, lada nawa? Ar-rahman ar-rahim lada nawa? Maliki yawmiddin lada nawa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lada nawa? Karanta Qur'ani ne ibadar da in kana yi mai lissafin ladanka ko da kwamfuta ba zai irga ladan da kake samu ba, saboda kafin ka karanta aya ɗaya ya irga adadin harufan, ya yi multiplying by 10, ya gaya maka adadin, kai ka karanta aya 10. In na ce alhamdulillahi rabbil alamina, a nitsa gaba na ka kammala karanta harufan na yi wala dhalina amin alif lam mim zalikal kitabu. In ka zo before ka zo alif lam mim zalikal kitabu, zaka ji ni a can izon gaba a fatad ma'una. In ka zo a fatad ma'una, da ikon Allah na ƙetare sai yaqulu sufaha'u, na tafi ina, sai dai ka ji ni can cikin ma'ida zan ce, sai dai ka ji ana innama ya taqabbalu minal muttaqina, shikenan abin da zaka ji. To Qur'ani ke da wannan, shine mai lissafin ladanka ko da kwamfuta ya zauna ba zai iya ba, saboda kafin ya irga haruffan ka ƙara aya 10, before ya 10 ka ƙara 100, before ya 100 ka yi 1000. In ku ya zo 1000 daman ka sauke haka iso ka wuce shi, ka zo ka sa kai ka yi overtaking. Na'am.
وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال.
Uqbatu bin Amir, Allah ya kara masa da hikimar kawo wannan shine karanta Qur'ani ma zikiri ne, iya daga cikin min azkar kitabi was sunna. Wanda yake karanta Qur'ani ambaton Allah yake yi kai, shine ma afdalu zikir. Babu ambaton Allah da ke da lada da daraja a duniya kamar karanta Qur'ani. Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, tabi'i ne. Yace idan aka ce ka nemo gafalalle, da Allah ya ce kada ku zama a cikin gafalallu da muka karanta aya da ya ce wala takun minal ghafilina a cikin suratul Araf. Yace aka ce ka nemo gafalalle, ya ce to in ka samu mutumin da ya wata guda bai karanta izu 60 ba, bai kuma karanta izu 2 da zai ta maimaitawa da ya iya kaman sau 60, kaman sau 30 da ya samu izu 60 ba, bi ma'ana bai karanta Qur'ani duka ba, kuma bai karanta abin da ya kai kwatankwacin an karanta Qur'ani duka ba. Ya ce idan aka ce nemo ga falalle, in ka samu wannan ka ɗaure igiya ka kawo. In aka ce nemo ga falallu 100, sai ka samu wanda zai wata guda bai karanta kullum abin da ya kai izu 2 a Qur'ani. In ma izu 1 ka tsaya, to ka yi ta maimaita izu ɗayan kullum kaman sau biyu, kaga ka samu izu 60 a wata. Ya ce to in aka ce ka nemo ga falallu misali nemo 100, sai ka samu wannan, to sai igiya kawo. A ce ɗaya ka samu, ka ce to ya wadatar a matsayin 100 ɗin. Mutane nawa ke da wannan ƙoƙarin yi kan Qur'ani? Muna nema a zama kamar jama'a da ake cewa sun riƙe ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane ne suka damu da jin Qur'ani? Mutane ne suka damu da su sai kaset na Qur'ani a mota suna kunna suna ji? Mutane nawa a office ke da kaset din Qur'ani? Mutane nawa ne a shagon su na kasuwanci ke da kaset din Qur'ani? Mutane nawa a gidajen su ake karanta Qur'ani? Duk fa gidan da aka yi waye gari ba a karanta Bakara da Ali Imrana, yana shine headquarters din aljanu. In kana neman asalin headquarters, state capital din aljanu, to wannan shine gidan da duk wani who is who na aljani a nan yake zama. Shi ha za ga daga an kunna kasidin ba sa ba sai ga duk gidan ya rude.
Wane kansa na ciwo, wance kirjinta na ciwo, tana jin ana jujjuya ta. Shi ma mai gidan yana jin faduwan gaba. Ba don duk ji ba? Ai ba faduwan gaba ba, ina ji hatta faduwan sama sai ka ji. Mutane riko da Qur'ani yayi karanci. Ya mu shagaltu da jin Qur'ani, da sauraron karatun Qur'ani, da bawa Qur'ani daraja, da koyon ilimin Qur'ani. Ambaton Allah ne. Laisa hunaka dhikrun afdal min qira'atil Qur'an wa tadabbur wa tafakkur fihi. Ba mu da abin da yafi Qur'ani, ba mu da littafin da ya kai Qur'ani, balle ya fi shi. Amma mutane nawa ke ma da haddan izu 2, balle 5, balle 10, balle 20? Wannan ba ma cikin awwam ba, hatta yan uwa almajirai. Wani zai wa'azi amma Qur'anin babu shi. Ayar ba zai iya karanta da daidai ba, zai ja ta daidai ba, balle fassara da daidai. Ita kanta ayar bakinsa baya kiranta daidai. Zaka ji yadda kasan yana karanta tarjama, haka yake karanta ayar a bakinsa. Mutum ya ce maka shurzumatun qaliluna, ba daidai ba ne. Sai ka samu duk wani khibra na duniya mutane sun iya, amma na Qur'ani ba iya ba. Na'am.
خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Uqbatu bin Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya fito wata rana.
ونحن في الصفة.
Alhali muna cikin suffa. Suffa wani tanti ne, rumfa da aka yi a cikin masallacin fiyayyen halitta a cikin garin Madina, da talakawan da suke kwana a Madina suke shiga ciki, irin su Uquba, su Abu Huraira, su Salman al-Farisi, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Hanzala ibn Abi Amir da makamantansu, radiyallahu anhum. Su 70 da yan kai ne cikin magana mafi inganci. Na'am.
فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان؟
Manzo Allah ya ce, waye a cikin ku yake sha'awan a kowane rana ya yi sammako ya je wani gari da ake ce masa Butuhan?
أو إلى العقيق.
Ko kuma zuwa ga Aqiq.
فيأتي منه بناقتين.
Sai ya je ya zo da naƙataini, wato da taguwa guda biyu, tagoyi biyu kenan.
كوماوين في غير إثم.
Ya zo da su wanda suke kaumawaini, wato wanda hantsarsu ta cika da nono iyakan cika. Fi gairi ismin, kuma ya je ya samo wannan raƙuma biyun masu cikakken hantsa, bi ma'ana kenan ƙosassu. Shi yasa aka ce hantsar ta cika, amma ko bai yi zunubi ba. Ai kowa yana son wannan. Yau akwai sanar da zaka je kullum ka samu abin da ya kai raƙuma biyu ƙosassu, ai kowa zai koma sanar inda ta halal ne. Kaddar raƙumi ɗaya ƙoshashe ₦100,000 da zaka ce ga sana'a kullum zaka samu 200,000. A yana ji wannan ko wani ƙaramin honorable zai je shiga shi ma. Na'am.
ولا قطيعة رحم.
Sannan kuma babu yanke zumunta a ciki. Wannan ba zai hana ka kai zumunta ba. Ba ka da wani zunubi, ka je ka samu abin da kai raƙuma biyu kullum, kuma da safe ne ka je ma tun da hantsi ka dawo, ba ma kawo ne a can ba ne. Wannan ai kowa yana so. Wani ma da ya bar lecturing watakila ya fara wannan ko.
فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك.
Sai muka ce, ya manzon Allah, muna son haka, muna son wannan.
قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم؟
Sai ya ce, To in haka ne kuna so, me yasa ɗayan ku ba zai riƙa sammako kullum da safe je masallaci ko ilimi ba?
أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل.
Ko kuma ya karanta ayoyi biyu a cikin littafin Allah, Ƙur'ani kenan.
خير له من ناقتين.
To ka koyi ayoyi biyu a Ƙur'ani ya fi wannan zuwa jeji ka samo raƙuma biyu ƙosassun. Ka je masallaci bayan asuba ka koyi aya biyu ka tashi, ribar da ka ci a wuni ya fi wanda kawai ya dan fita nan bayan zango ya samo raƙuma biyu fi sabilillahi kullum ya je ya samo ya dawo. Kai in kana koyan aya biyu ka fi shi. Jama'a, ka duba wani example mai sauƙi. Kai da ka zauna ka koyi aya biyu a office ko sana'ar hannu yake, kai ka fi shi aya biyu kadai. To jama'a, ko aka nan ba za mu tsaya ba. Aya biyu fa ina ji insha Allah ta'ala duk wani musulmi lafiyayye zai iya haddace aya biyu a kullum insha Allah ta'ala. Aya biyu abu ne mai sauƙi. Na'am.
وثلاث خير له من ثلاث.
Wanda kuma ya koyi ayoyi uku ya fi wanda ya samo raƙuma uku ƙosassu.
وأربع خير له من أربع.
Wanda ya koyi ayoyi huɗu ya fi wanda ya samo raƙuma huɗu.
ومن أعدادهن من الإبل.
Kai duk ko aya nawa ne shine adadin raƙuma ɗin, wannan ayoyin sun fi raƙuma. In wani ya samo raƙuma 100, kai ka koyi aya 100, to ka fi shi. Wani ya samo raƙuma 1000 ƙosassu, kai kuma kana da haddan aya 1000 a zaman da kai kafin ya samo, to ka fi shi. Wannan hadithi fa yana cikin Sahih Muslim ne.
Juz'in farko, hadisi na 553. Mutane nawa ke wannan a yanzu? Nawa suka ba wannan muhimmanci? Ko shekaran ka 70 yau kai niyan haddace Qur'ani, in dan Allah za ka yi, insha Allah ta'ala Allah zai taimake ka haddace, ka mutu a matsayin mahaddacin Qur'ani. Kuma duk mai haddan Qur'ani a filin kiyama, ba ma shi kansa ba, babansa ma tukunna sai an zo an masa nadin sarauta a filin kiyama. Haka annabi ya faɗa. In ɗanka ya haddace Qur'ani a filin kiyama, za a zo a maka naɗi. Yanzu a ce ga wani sarki ya fito, a haɗa alkebba, a haɗa munduwoyi na zinare da kaza da kaza. Annabi ya ce wanda ɗan sai haddace Qur'ani, ba faɗan ba, shi wanda kawai ya ci albarkacin ɗan, za a masa naɗin sarauta a fito da shi filin kiyama. A lokacin da ake ƙarshen rana, wannan tsaya kan kafarsa yatsa ɗaya, kai kuma sai sauko da kai akan sarauta tukunna, da ana maka karɓan girma, a sa mala'iku su karɓe ka saboda ɗanka ya haddace Qur'ani. To balle shi wanda ya haddace, nawa suka damu da wannan? Shi wani uban ma idan ɗansa na haddan baya so yayi. Shi wani uban ma mai karanta da ɗansa Qur'ani bai ɗauka aiki yake masa ba. Duk wannan garabasan bai sani ba. Ɗan kan ya haddace Qur'ani, to abin da ake ma fatan amma filin kiyama kenan, saboda ku ne manyan mutane. To yanzu a ce kai baban shugaban ƙasa ne, a hankalce ka duba, in ya zo wajen ya za a ji? Ai za a ga ana mutunta shi. To bar wannan, in a ilimi ne, a ce kai baban Sheikh Sudais ne a Makka ko na mai kama da haka. To wannan fa ba fa wannan ba, wanda ya dace Qur'ani a filin kiyama ake mar, ba a duniya ba. Wannan girmamawan duniya ne, wancan fa a filin kiyama ake yi. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce:
من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة.
Na'am. Ya ce man ka'ada maka'adan, duk wanda ya zauna a wani wuri, temple ne, wajen mai shayi ne, ƙofar masallaci ne, cikin masallaci ne, kan benci ne, a bakin hanya, a cikin aji ne ko ofis, sai zama mutum tun da ya zauna lam yadhkurillaha fihi, bai ambaci Allah a wannan zaman ba, ko bismillah bai yi ba, bai yi addu'ar tashi ba, bai yi wa annabi salati ba, kanat alaihi min Allah tira, to lalle a wurin Allah iya da wani zunubi mai girma, iya da asara da halaka. Ko da fa bai saban Allah ba, ka zauna a wuri har ka tashi a kujeranka a ofis, ko akan kujeranka a shagonka a kasuwa, ko akan kujeranka na sana'a, ko akan kujeranki na dafa tuwo, tun da kika zauna baki ambaci Allah ba haka kika miƙe, to kin yi Allah laifi. Akalla in zaki zauna ki ce bismillah. Na'am.
ومن اضطجع مضجعا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترى.
Duk wanda ya kwanta a wani makwanci, gado ne ko taburma ne ko kan kujera ne, bai ambaci Allah ba a wannan kwanciya, to yayi asara a wurin Allah. Wannan hadisi ne ingantacce a cikin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, juz'i na ainihin 5, hadisi na 342.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Fiyayyen halitta ya ƙara fada a wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta na Malam Tirmidhi, Allah ya gafarta masa, hadisi na 5607, ya ce:
ما جلس قوم مجلسا
Mutane ba za su taɓa zama a wani mazauni ba
لم يذكروا الله فيه
tun da suka zauna ba ambaci Allah a zaman ba gaba ɗaya. Tun da aka zauna duniya ake, babu wanda ya yi salatin annabi, babu wanda ya ce a yi addu'a, babu wanda ya ce kaza.
ولم يصلوا على نبيهم
Sannan ba su yi wa annabinsu salati ba.
إلا كان عليهم ترى.
Face sun zama suna da asara gobe kiyama.
فإن شاء عذبهم.
Idan Allah ya ga dama zai musu azaba akan zaman da suka yi ba su yi ambaton Allah ba. Wato fa ba fa sun saba Allah ba ne a cikin mitin din ko zaman, a'a, dalilin sun yi zaman lafiya kalau, amma a zaman ba ambaton Allah, to asara ta faru. Dalilin asara ta gayyato halaka, har ma annabi ya ce in Allah ya ga dama zai musu azaba, wa in sha'a
غفر لهم.
In Allah ya ga dama sai ya gafarta musu, amma sun yi wa Allah laifi.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa wani hadisi da Abu Dawud ya kawo da Ahmad bin Hanbal da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahihul Jami, hadisi na 5750, ya ce:
ما من قوم يقومون من مجلس
Babu wasu jama'a da za su miƙe a wani majalisi da ake zama
لا يذكرون الله فيه
tun da suka je suka yi taron nasu har aka miƙe ba ambaci Allah ba.
إلا قاموا عن مثل جيفة حمار.
Face sun tashi da ikon Allah suna wari na mushen jaki. Warin mushen jaki suke yi. Ko ba ka ji a zahiri, to a wurin Allah shine warin da suke yi. Azkar na Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, duk wannan gabatarwa ne. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin addu'o'in da za mu karanta. Akalla akwai addu'a 267 a cikin wannan littafi. Za mu kutsa kai tsaye zuwa ga babin farko insha Allah ta'ala, mu karanta abin da ya sawwaka. Na'am.
أذكار الاستيقاظ من النوم.
Awwalan, na farko, azkarul istiqaz minan nawm, addu'o'in farkawa a bacci. Malam ya ɗauki farkawanka a bacci shine gaban farko da za a fara karantar da kai addu'a. Ka kwanta, to yanzu ka farka, ka tashi a matsayin fresh mutum, to sai a karantar da kai addu'ar da ake yi. Kana farkawa a bacci, a mota ne, a'a, a kan gado ne, a'a, satanka bacci a masallaci, a'a, a ofis, kana farkawa sai ka ce me?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Za a karanta sau ɗaya sai mu biya, sai a fassara. Kowace addu'a haka za a yi. Bismillah.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Addu'a ta farko da fiyen halitta in ya farka sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdu iya ɗaukan godiya, iya ɗaukan yabo, duk ya shiga ciki. Yabo ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi, wanda ahayana, ya rayar da mu, ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu, wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi za a koma gobe kiyama. Me yasa aka ce bayan ya kashe mu? Saboda Bahaushe ya ce bacci ba kanin mutuwa ba ne, bacci usainin mutuwa ne. Saboda daman ka'ida mutum ya bacci an ɗauke ransa ne. Shi bacci mutuwa Hassan ne, bacci usaini. Shi ne alaƙar da ke tsakani, ba wa da kani ba ne, a'a, tsarorin juna ne. In mutum ya bacci ana ɗauke ransa ne. Shi sa Qur'ani ya ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a ita ce ta farko, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. A babin iya da ga wani bayani mai muhimmanci. Duk babi yakan ka addu'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko sama da haka. Ba dole ba ne sai ka jeranta su duka. In wata ta riga wata babu damuwa cikin kashi 99 cikin ɗarin addu'o'in da za a karanta. Don jeranta ba dole ba ne, kawai a yadda ka karanta su ka tuna kowanne yayi. A wani babin ya kawo bakwai, kaddara kaman yanda ko ke mace ne kina da rauni, a bakwai sai ki haddace muhimmai biyu ko uku a kowane wuri, ya zama dai ba empty muke ba, mun samu wani dan abu mun kama. Ba kawai mutum ya farka haka ake yi, haka ake yi, sai ka ji mutum ya farka da ihu yayi miƙa. In mijin da zai ce ya tashi, saboda shi da wannan ihun ake gani haka suke yi. Amma in ta san ka da addini, tana ji haka sai ta ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur, sai to ya farka. Shi da zikiri yake gane ya farka, shi kuma wancan da ihu ake ganewa. Haba bawan Allah, kai ka san ai dai ka san tabbas ihun nan da zaka farka da shi, ko babu zunubi mun yi ittifaki da kai babu lada. Wannan ittifakan ne, kaddara babu zunubi to amma kuma babu lada, wannan ijma'i ne tsakanin duk malamai da duk jahilan duniya. Babu ijma'i aka yi na malamai da jahilai. Wannan hadisi iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud da kuma Musnad, yana cikin Bukhari da Muslim. Bukhari juz'i na 11 hadisi na 113, Muslim iya cikin juz'i na 4 hadisi na 2083 insha Allah ta'ala. Na'am.
ثانيا.
Addu'a na biyu a cikin babi na farko.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Illallah wahdahu la sharika lah.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
سبحان الله.
Subhanallah.
والحمد لله.
Walhamdulillah.
ولا إله إلا الله.
Wala ilaha illa Allah.
والله أكبر.
Wallahu akbar.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
رب اغفر لي.
Rabbi ghfirli. Wannan addu'a ta biyun na daga cikin mafi muhimmancin addu'a fiye da kowanne a littafin nan, wannan da za mu fassara a yanzu. Don haka duk wanda bai da haddanta, in ana shiga miliyan 300 shi ya shiga, kuma ba zai tsaya a nan ba, zai ci gaba da samun promotion na shiga aji kamar 300 a kullum. La ilaha illallah, falalanta Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce mutum na farka a bacci idan ya faɗi wannan addu'a sai je ƙarshe ce rabbi gifirli, kana cewa rabbi gifirli, Allah gafarta mun, sai Allah ya ce an gafarta maka. Ya ce duk wanda ya tuna wannan farkawan baccin ya ce Allah gafarta mun, Allah zai ce an gafarta maka, tabbas ba kokonto a ciki. Annabi ya ce idan mutum ya tashi sai ya alwala, ya yi sallah, ya addu'a, ya ce sallarsa tabbas Allah ya karɓa, addu'ar da ya alkawarin Allah ne ya karɓe ta. Wannan addu'a ita kadai, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Lahul mulk, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, godiya da yabo sun tabbata gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, wallahu akbar, Allah mai girma ne, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah, al-ali maɗaukaki, al-azim mai girma. Rabbi gifirli, Allah gafarta mini. Duk wanda ya faɗa an gafarta masa, in yi addu'a an karɓa, in yi sallah an karɓa. To yanzu wanda baya wannan bai asara ba rayuwarsa? Wacce ba ta yi ba ta yi asara ba? Yanzu yaranmu da suke haddace ababe na shirme, ba za mu koya musu haddan waɗannan ababen ba? Ka yi allo a gidanka kullum sai an haddace ƙwaya ɗaya, kuma kowa sai ya haddace. Bai fi maka alkhairi ba? Bai fi mana falala ba? Na'am.
ثالثا.
Na uku a cikin babin farkawa a bacci, addu'o'in da ake yi.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي.
Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi.
ورد علي روحي.
Wa radda alayya ruhi.
وأذن لي بذكره.
Wa adina li bi dhikrihi. Wannan hadisi asali Malam Tirmidhi, Allah ya gafarta masa, shi ka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami, hadisi na 716. Fiyayyen halitta ya farka na ce alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, na gode wa Allah da ya bani lafiya, ya yafe min kurakure na a jikina, wa radda alayya ruhi, ya dawo min da raina saboda daman an cire ran, wa adina li bi dhikrihi, ya mun izini da umarni na ambace shi. Wannan yar karamar addu'a ce. Waɗannan addu'o'i mu haddace su cikin takaitaccen lokaci, suna da matuƙar falala. Ka bar duk abin da kake a rayuwa, matuƙar ba haddan Qur'ani ba ne, ka haddace waɗannan addu'o'i. Duk abin da kake a duniya, matuƙar ba haddan Qur'ani ba ne, babu abin da mutum zai haddace da yafi wannan. Ko da ba za ka bar wancan duka ba, to a cikin babu lokacin, to nemi lokaci ka haddace wannan, dan a ba lokacin ake neman lokaci, ana bikin duniya akan na kiyama. Bayan wannan sai kuma wasu ayoyi na Ƙur'ani tun daga cikin Suratu Ali Imran, aya ta 3 daga cikin jerin gwanon ayoyin Ƙur'ani ko kuma surorin Ƙur'ani, tun daga aya ta 190 zuwa ta 200, aya ta ƙarshe. Yana kwance yana karanta su. Aran ma zai karanta su a nitse. Bayan ya karanta su, insha Allah ta'ala zan bi tafsirin su a nitse. Wannan kowa zai ɗaukan Ƙur'ani ya haddace cikin sauƙi. Kawai ayoyi ne guda 10 a ƙarshen Suratu Ali Imran. Sanya bayanin tarjaman su, ba sai na tafsiri ba, zan fasara su saboda mu san muhimmancin su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
لا يغرنك
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
وإن من
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Waɗannan ayoyi guda 10 na ƙarshen Suratu Ali Imrana su ne ayoyi da fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi, yake karantawa bayan ya farka a bacci a cikin jerin gwanon addu'o'in da yake yi. Ga wanda Allah ya masa baiwa da haddansu yana karantawa, ya gode Allah ya ci gaba da yi. Wanda kuma ya haddace bai yi, ya fara yi. Wanda bai haddace bai fara ƙoƙarin haddacewa.
Ga duk wanda ya nufi Allah, Allah yana sauwaƙe masa duk abin da ya nufe shi don neman yadda. Wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, da kuma ɓangarorin jikinsu, ko ɓangaren nan na dama, ko kuma sun yi birgima sun koma ɓangaren hagu. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, suna kuma tunani cikin halittar sammai da kasai, suna cewa: Rabbana, ya mahaliccinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan dan barna ba, baka halicci wannan dan wasa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, fakina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Rabbana, ya mahaliccinmu, innaka, lalle kai, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaitahu, hakika ka kunyatar da shi. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. Rabbana, ya mahaliccinmu, innana, lalle mu, sami'ina, mun ji, munadiyan, mai kira, yunadi, yana kira, lil imani, cewa a zo a yi imani, an aminu bi rabbikum, cewa lalle ku yi imani da mahalicinku. Fa amanna, Allah mun yi imani. Rabbana, ya mahalicinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka ɗauki rayuwarmu tare da mutane masu nagarta, ka tada mu tare da masu nagarta gobe kiyama. Rabbana, ya mahalicinmu, wa atina, ka ba mu, ma wa'attana, abin da ka alkawurta mana, ala rusulika, akan harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyama, kada ka ba mu kunya gobe kiyama, kar ka kunyatar da mu. Innaka, lalle kai, la tukhliful mi'ad, baka saba alkawari. Fastajaba lahum rabbuhum. Annabi ya ce sai Allah ya ce duk na amsa muku. Duk wannan addu'a Allah ya ce ya amsa. To yanzu kai fan kana faɗa, kai ma kana addu'an ne, kuma an ce maka an amsa. To yanzu me kake nema da ya wuce wannan? Fastajaba lahum rabbuhum, sai mahalicin su ya ce an amsa musu. Inni, lalle ni, la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha, ba na tauye aikin mai aiki a cikin ku, namiji ko mace. Ba'dukum min ba'din, sashi akan sashi ko sashi daga sashi. Walladhina hajaru, wanda suka yi hijira a cikin ku, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su a gidajensu kamar mutanen Makka muhajirun, wa udhu fi sabili, aka cutar da su a tafarkina, wa qatalu, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu kurakuransu. Bi ma'ana su sun samu ƙarin daraja akan fastajaba lahum din kenan. Sannan wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah, kuma wallahi zan shigar da su aljanna, inji Allah, wanda korama ke gudana. Wannan sakamako ne daga wurin Allah. Wallahu indahu husnul thawab, sakamako mai kyau na wurin Allah. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, jujjuyawan kafirai kada ya baka sha'awa. Me dalili? A garuruwa da suke yi, mata'un qalil, jin daɗi dan kaɗan ne. Yanzu ina mustajeji zuwa 20 ga January, ina yake? Shine fa mata'un qalil, kuma sai kaskanci da kunyatuwa tun a duniya gabanin aje lahira. Thumma ma'awahum jahannam, sakamakon su da makoma jahannama ne. Wa bi'sal mihad, makwanci ya zama jahannama yayi muni. Lakin alladhina taqaw rabbahum, lalle wanda suka yi takawa, suka ji biyayya ga mahaliccinsu, lahum jannatun, suna da aljanna kala kala, tajri min tahtiha al-anharu, korama na gudana, khalidina fiha, za su dawama a ciki, nuzulan min indillahi, masauki ne daga wurin Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da ke wurin Allah shi yake da alkhairi ga masu nagarta, Allah ya samu a ciki. Wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin al-yahudu wan nasara, the Jews and the Christians, laman yu'minu billahi, akwai wanda wallahi suna imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, suna imani da abin da aka saukar muku na Qur'ani, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar zuwa gare su, khashi'ina lillah, suna masu tsoron Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa sai da.